Ƙungiyar Fityanul Nasrul Islam na reshen jihar Nasarawa sun gudanar da taron competition na parade a ƙaramar hukumar Keffi. Taron ya samu halartar manyan baƙi da dama, haɗi da manya-manyan baƙi da dama na cikin ƙungiyar Fityanul Islam daga ma matakin jiha da ma na ƙasa baki ɗaya. Taron ya gudana ne a Square Market a ƙaramar hukumar Keffi da ke jihar Nasarawa. Sannan a wurin taron an karrama manyan baƙi da dama.
Dr. Shehu Chindo Ya Musa Mai Keffi, wadda speaker na Keffi zai karɓa masa wannan award.
kuma da
Yana ba da wannan kyauta na ainihin Farfeso Suleiman Bala Muhammad.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri. At-takbir. Alhamdulillah, muna godiya.
An gudanar da fareti iri daban-daban wanda kowace ƙaramar hukuma ta zo ta gudanar don nuna irin nasu bajinta. Sannan
The Director General na Fityanul Islam, Chairman na Fityanul Islam, Limamin Keffi, duk matakin gaisuwa na kiyaye su. Jama'a, assalamu alaikum. Mai martaba ya nuna farin ciki da godiyar Allah da ya ba ku iko kwaɗa wannan taron da tallafa sallallahu alaihi wasallam, da aminci Allah tabbata gare shi. Ya ce faɗa muku, ina ma kowa barka da zuwa wajen wannan taron na ƙungiyar ku zo ƙara martaba da wannan ƙungiyar. Kuma yana tabbatar muku cewa a kowace ko dare ko rana ina abu taso naku yana tare da ku, ba gudu ba ja da baya. Kuma yana ce Allah ma ƙungiyar albarka, Allah ya ba ku ikon ci gaba da wannan riƙe wannan ƙungiya. Kuma ya sake a faɗa muku cewa wannan ƙungiyar ba tana kamar su ne sojoji na Islama, shi ne sojojin Islama wanda ba dare ba rana, duk lokacin tashi na Islama kuna tare da mu. Ya ce ku ne police na Islama, ku ne DSS, ku ne SSS duka a cikin wannan tafiya. Kuma mun imani har ga Allah, a duk lokacin da ya tashi na gudu ba na Islamic shi da kuna tare da mu. Domin godiya da saka da alheri, Allah kuma ƙara muku albarka, Allah ya taya ku riƙe wannan amanan da kuka ɗauka na mutane saboda guduwa da kuke bayar saboda musulunci. Mun gode, Allah saka da alheri.
Bayan an kammala gasan fareti ɗin, waɗanda suka yi nasarar zuwan na farko a gasan su ne ƙaramar hukumar Keffi, sannan Lafiya kuma ta zo ta biyu, ƙaramar hukumar Nasarawa ta zo ta uku. Bayan nan mun zanta da wasu daga cikin mahalarta taron, suka bayyana mana irin tasu farin cikin da kuma irin nasu nuna goyon baya da suka yi wa wacannan 'ya'yan ƙungiya.
Ayatar kuma muna ba su goyon baya, kuma Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Now, Honorable sir, are you impressed with these performances for these young kids?
You talk English?
Yeah, that is NTA.
I'm really impressed because, as I rightly mentioned in Hausa, that We must have to appreciate the effort of this organization because they have been able to gather the youth in one place, in one direction. This is a wonderful achievement. We are doing everything possible to make sure we are giving them support so that they can move on in this exercise. Thank you, sir. Thank you.
In English first.
Okay, English first. Okay, thank you. My name is
Nasarawa, ya rage muku minti
Lawal Sidi Lawal Council, representing Angwan Rimi as well as Speaker of the Council. As you can see, this activity is very impressive, and inshallah, we will do our possible best.
Sauran local government da sun rage,
Get so, so many youth from
a ƙara haƙuri, domin dole mu bi umarnin shugabanni.
one of
Ma'anan agaji ladabi da biyayya, so dole mu bi umarnin shugabanni. Daga wayannan za mu sake ba ainihin
Ranka shi daɗe, a sashi na Hausa.
So daga nan kuma an da har da practical training, idan akwai likita ya sa ido ta Nasarawa Local Government, time naku ya cika.
Ciki wani ci gaba ya samu daga na kusa da mu ya samu.
Time naku ya cika, Allah ya saka.
Ya dafa musu, mu ma za mu yi ƙoƙari hannu a inda za mu ga.
Admin. Ko mu sake da makara wani.
Sunana Ibrahim Shu'aibu Sani, kuma an fi sani na da Ibrahim SS Zaria.
Shine wato Halifa cikin tsarkake ruhi.
Wannan taro shine ana yin sa ne musamman don nuna bajinta na musamman wanda membobi da muke horarwa Kuma an yi wannan taron ne a ƙarƙashin darakta na
wanda ya samu wakilcin Muhammad Rabiu Basha. Wanda zai miƙa masa wannan kyauta shine Malam Yunusa, shugaban Jama'atu Nasarar Islam na garin Keffi.
sorry, darakta na Nasarawa State, wanda shi ya shirya wannan taro musamman don yara su nuna bajintarsu na fareti da kuma wasu training daban-daban da suka samu.
Shine zai miƙa wato wakilin Halifa A kadimin ɗarikar Tijjaniya wannan kyauta na girmamawa duba da wa'azuzzuka da kuma
Alhamdulillah, lalle muna amfana da abubuwa masu yawa a wannan taro, saboda na farko dai yadda muke jan hankalin matasa da su zauna a wannan ƙungiya ta ci gaba da musu training na addini, sabanin su tafi suna yin wasu abubuwa na rashin tarbiyya. Wannan babban alfanu ne da muke samu. Sannan na biyu, muna koya ma yaranmu abubuwa na yadda za su kare ƙasar su kuma kare addinin su kuma kare sauran dukiyoyin jama'a da kuma
sukan taimaka mana da abin da za mu ci da sauransu da abin da za mu hau moto.
Muhammad Salis, wanda aka fi sani da Kalifa Muhammad Rimi a garin Keffi.
A ranka shi daɗe, gashi ka halarci wajen taron ƙungiyar Fityanul Islam na ƙaramar hukuma, ko in ce na jihar Nasarawa, da ta gudanar da shi a ƙaramar hukumar Keffi. Shin wani fata kake da shi a gare su?
Da fatan da nake da shi shine ina musu fatan alkhairi da wannan jajircewa da suke akan hidima addini. Fatan da nake da shi a gare su shine Allah ya haɗa kansu, Allah ya sa su zauna lafiya, Allah ya karfafe su zahiri da baɗini.